Mai jin kai attajira, taimakon bayan Allah aikin attajira.
Zan iya zama kuwa?
Attajira mai marayu, attajira mai matasa. Kin
A'a, yaya kuma kuka bar ta nan ta zauna?
zama za ya kai wa. Mai taimako
Sannan Hajiya, Allah ya baki lafiya.
Ni ce na ce su.
Sannu Momi.
Ba damuwa.
Allah ya baki lafiya.
Kai, subhanallah. Yaron nan na ce tun da wannan ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a nan, to za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne, mu je asibitin nan na Saudi Germany sai su duba ta.
Gaskiya ne Abba. Abba, mun kai ta asibiti ciwo ya ƙi cinyewa. Gwara da ka yanke shawara a kai ta Germany, ina ganin zai fi.
Babu damuwa, amma ke ba za mu yi tafiyar da ke ba, ke da ke za mu tafi ya Hafsa.
Abba, me yasa ba za a je da ni ba?
A'a, mai sunan ummata, ki zauna ki kula min da mai sunan ki. Kin ga girma ya kamata. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
Shikenan Abba, zan yi duk yanda ka ce insha Allah. Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Abinci. Me yasa kake son a fita wajen nan?
A'a.
Kawai da ka ƙyale ƙila wa'adi ne.
Ba a haka Hajiya, ba a haka. Allah ya hore mana arziki, me za mu yi da shi? Ba komai.
Godiya nake. Na gode da kulawarka.
Ba komai. Allah ya muku albarka.
Amin Abba.
Mai taimako attajira, mai jin kai attajira.
Hello?
Taimakon bayan Allah aikin attajira.
Diya? Lafiya muna chat jiya ka sauka online? Haba Diya. Dan Allah Diya ka daina fushi. To jiya na kira ka har three miss call baka ɗaga wayata ba. Diya, ka daina fushi don Allah, fushi ba naka ba ne. Kaga auren mu saura wata 3, 3 months. To shi kenan. Na gode. Bye.
Mai taimako attajira, mai jin kai.
Ah.
Ki zo, Abba yana kiranki.
Okay. Ba damuwa mu je.
Hajiya Hafsa.
Na'am.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau.
Na kika shiga haka? Na kira wayanki, na kira amma ba ta shiga.
Ka manta muna biki? Na faɗa maka?
Gaskiya ne. Haka ne tabbas. An yi biki lafiya?
Lafiya ƙalau. Ai ita mama na ga alama ma kamar so take yi abin nan nan da nan.
Ni ma haka nake so ai. Ok, ke ba kya so ai yanzu yanzu kenan. Ba shi sa na ga baki damu ba.
To, ka san muna exams. Dole haka dai za ka ɗaga min ƙafa ka haƙuri mu gama ko? Kuma kamar yau.
To shikenan ai, ba damuwa. Amma ni na kamar baki damu ba ne. Ni kuma na matsa ai maganan nan kawai a sa rana a huce wajen.
Kamar yau ne.
Shikenan.
Yauwa, ai ka san Asma'u ko? Cousin ɗin nan tawa.
Na san ta. Na san ta.
To bikinta muka yi.
Shikenan ba damuwa. Amma bakin yi kyau fa.
A haka?
Ok, baki ma duba madubi gaba ɗaya kenan.
Ban ma yi kwalliya ba.
Haka. Kai, zan kaɗa ziya. Gaskiya ne.
Mai taimako attajira, mai jin ƙai attajira.
Ali,
Abokina.
Wai ni ya maganar wani event center ne za a kama ne saboda dinar bikinka?
Ito za mu nemi event center saboda dinar.
Na.
So amma ba na tunanin zan nemi wani mawaƙi saboda gaskiya ba ni da isasshen kuɗi a hannuna.
Ali, Kwantar da hankalinka.
Na'am.
Mun zauna da abokananmu mun yi press conference na meeting na cewar ya za a yi mu ga an yi contribution an haɗa kuɗin waƙa. Saboda haka yanzu ma maganar da nake maka, mun samu Hamisu Breaker, mun ba shi rabin kuɗi ya yi waƙar bikinka. Ya ɗora baitukan, in ya so list na ainihin iyayen yarinyar da ƙawayenta sai ta rubuta, idan ta rubuta ni sai ka bani, in ya so sai mu bashi, idan ya gama waƙar sai mu cika masa rabin kuɗin. Saboda ai bikinka ba zai yi a ce ba waƙa ba.
Allah abokina. Kai, na gode.
Za a sha Allah sai ma ranar.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah. Ba matsala, shikenan insha Allah abokina.
Mai taimako attajira, mai jin ƙai attajira. Taimakon bayan Allah aikin attajira.
Anti Hafsat, wai me kike ta rubutawa ne tun ɗazu?
Wallahi ina rubuta sunaye ne, waƙoƙin da za a yi na aurenmu. Wallahi ɗazu Aliyu yake kira na, yake faɗa min cewa ya kamata in yi haɗa sunayen nan da ɓangaren Momi da Abba. Kin gane?
Eh, to wanne mawaƙi zan za a ɗauko?
Ai baki san wani abu. Akwai su Umar M Sharif.
Wa?
Sannan kuma akwai Usaini Danko. Sannan akwai Ado Gwanja. Ke haddasa Aji Papa. Wannan mawaƙin dai da kika sani.
Ki ce kin ga shikenan na samu damar da zan je in yi selfie da su, ina son waƙoƙinsu wallahi.
Allah ko?
Allah.
Eh, ranan fa akwai casu.
A ba ɗan kaɗan ba. Ai sai ma ranar.
Wai ni ko in tambaye ki, me sunan wannan ƙawar taki wadda take zaryan zuwa gidan nan, tana da kirki?
Allah ko? Shamsiya.
Bari a saka sunanta. Tana da hankali.
Ki ce har da ita.
Insha Allah, ai tana da hankali.
Mai taimako attajira, mai
A kwana a tashi ba wuya. Yanzu kin ga aure na da ke ya rage saura wata 3 kacal. Amma wallahi ji nake kamar na janyo lokacin ya dawo kusa ka nake ji.
Dama aidiya komai sai dai in ba a sa lokaci ba. Yawa na manta ban gaya maka ba. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu za a fita da Umma ƙasar Saudiya domin a duba lafiyanta.
Cikin daidai?
Wallahi.
Allah ya bata lafiya.
Amin.
Allah ya sa ta dace.
Amin, na gode.
Abba sanne.
Abba sanne.
Sanne. Na wuni.
Lafiya.
Sanne ya yi lafiya lafiya madalla.
Aka zauna mana.
Sannu.
Hafsatu. Ana nan ana ɗan tattaunawa ne. Alhamdulillah. Yawwa. Kai Aliyu.
Na'am Abba.
Dama ina son ganin ka. Akwai larurar hajiya. Abin ya ci tura. To za mu tafi Saudiya, za mu je a duba ta. Amma ita Hafsatu da ita za mu je. Saboda haka sai ka sanar da baban naka.
Sani.
Ko da yake ma
Sannu
za mu yi waya da shi insha Allah.
To shikenan.
Yawa, ka gaida gida.
To shikenan.
Ka gaida gida.
Allah ya bata lafiya.
Sura kuma idan na tafi ka je ka kula wasu 'yan matan. Wallahi in ka ci amana na, Allah sai ya kama ka.
Yana aikin sarki kaɗai ce a zuciyata, babu wata ƴa mace da nake kallo face ki insha Allah.
Allah ya bambata.
Amin amin, na gode.
Attajira ce, attajira ce, attajira ce.